Tsarkin zuciya ba zai samu ba sai an samu tauhidi ya shiga, ya tabbata a cikinta, ya kankama a cikin zuciya. Ya zanto zuciya babu shirka a cikinta, babu haɗa Allah da wani, babu zalunci a cikinta, babu saɓan Allah, babu miyagun halaye. To wannan shine wanda ya rabauta. Allah ce wa zakara asma rabbihi fasalla, ya kuma ambaci sunan ubangijinsa sannan yayi sallah. Wato ya sifantu da zikirin Allah subhanahu wata'ala, da ambatan Allah, ambatan Allah da zuciyarsa, ambatan Allah da gaɓoɓinsa, ambatan Allah da halayensa na ƙwarai, da tuna Allah a komai nashi. To sannan kuma ya tsayar da sallah cikin abubuwan da Allah ya masa umarni, ya tsayar da sallah wanda ita ce mizanin imaninsa. Imaninsa ba za a tantance shi ba sai ta hanyar sallah. Haka wanda zai tsayar da sallah shine alamar cewa wannan mutum musulmi ne, mumini ne. Nabi ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Alkawarin da ke tsakaninmu da su, wato bambancin da ke tsakaninmu da kafirai, sallah. Wanda ya tsayar da wanda ya bar sallah ya daina yin ta kwata-kwata, to wannan ya kafirta. Saboda haka abin da yake auna imanin mutum shine sallah. Za mu ga anan Ubangiji subhanahu wataala bai faɗi sallah ba sai da ya faɗi tsarkake zuciya. Domin tsarkake zuciya shine gaba, wanda zuciyarsa ta tsarkaka, to wannan shine zaka same shi yana tsayar da sallah yadda ya dace, yana yin ta cikin wato walwala, cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, ba yana jin cewa wani nauyi ne ko wata takura ce aka yi masa ba. To zaka samu wanda ya tsarkaka, zuciyarsa tsarkaka, shine gaɓoɓinsa suke tsarkaka. Shi yasa aka fara ambatar a tsarkakar zuciya, aka ce qad aflaha man tazakka, sannan aka faɗi ambatan Allah, sannan aka faɗi sallah. Domin ita zuciya ita ce take jagorancin dukkan wani abu na ayyukan mutum. Idan ta kyautatu to duk ayyukansa sai su kyautatu, in ta lalace ayyukansa duka sai su lalace.